Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima zaune babi na 14. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda bata masa magana ba kuma ta fara rufar bakinsa da mamanta. Na shiga uku ni Kailu bayan mata da ta shayar da ni wata 18. Yanzu a ce in sha nonon akuya? A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Nonon akuyar ma bakin dirmo ba, a jikinta kuma akuyar ma aljana. Jama'a ku kawo ɗauki, Malam Kailu mai ƙare kukanka zai fita daga jinsin bil'adama ya koma jinsin aljanu. Taimako jama'a, wayyo ne a radu malintar ma na daina, kowa ya je ya ji da jinyar da take damunsa. Tunda abin ya zama haka, daga taimako sai a ɗora mana jalli jago. Malam ya ce yana ajiyar zuciya yana jin da na sani wacce ta kasance ƙeya ce. Akuya dai bata saurare shi ba, ta sake cafko gaba ɗaya maman nata wanda yake dogo jalalai da shi take ƙara tunkarar malam. Tuni malam hawayen tausayin kansa ya gama wanke masa fuska, sai jujjuya kai yake alamar a'a, amma kuma ya ga akuyar bata fahimci karatun kurman da yake mata ba ta hanyar jijjiga kai. Haba ɗan lele, ka sha maman babarka mana. Ta ce tana gudungura masa maman a baki. Sosai ya ji wani warin dabbobi ya bugi hancinsa har amai yana yunƙuro shi. Amma ya dantsa bakin saboda baya ƙaunar bakinsa ma ya buɗe ko da da misƙala zarratin ne bare a samu akasin lissafi. Baba mai ƙosai ƙasa ta daɗe da rufe idanuwanta. Wallahi na sha nono har ya min karo. Ki yi min afuwa. In ina son nonon zan siya kirdimo a wajen Fulani a dama mun fura, ya ce yana kare bakinsa da hannunsa. Dan ma kar ma a samu akasi yana magana ta saka masa a bakinsa. To in gani kake ka girma shan nono, ai sai in mayar da kai ɗan ƙundalo, wada kenan. Yanzu nan zan mayar da kai wada, ka ƙanƙance ka zama jariri sai ka sha ko? Wallahi an yaye ni, an daɗe da yaye ni har na girma, dan Allah kar ki mayar da ni ɗan ƙundalan wada. Baba, Sagiru da Ahmadu wanda suka faki idon akuya da malam suka sulale da rarrafe suka bar ɗakin ba tare da an lura ba. Haka suka samu suka kuɓuto suka fito waje da rarrafe dan ma ka ankara a dawo da su. Domin gaba ɗaya sun tsorata da lamarin, ganin abin da yake wakana sun san layi yana dab da zuwa kansu. Ma'ana ana gama da malam watakila a shiga shayar da su ɗaya bayan ɗaya. Sai gashi dai cikin ikon Allah sun kuɓuto ba tare da asirin su ya tonu ba. A cikin ɗaki kuwa akuya bata san su Sagiru sun fice ba sai da ta ɗago ta ga wayan. Da haka sai ta mayar da hankali kan malam tana jira ta gama da shi tukunna. Bata yi ƙasa a gwiwa ba. Tana dafa kan malam da yake rawanin ya faɗi. Har hula tana dafa kan nasa ta yi mismis da baki sai ga malam ya ƙanƙance. Sai da ya koma kamar yaro ɗan shekara 2 sannan ta ɗauke kofatan hannunta daga kan nasa. Malam yana ji yana gani ya koma ɗan ƙaramin yaro. Kukan takaici kawai yake a zuciyarsa wanda ya fi na fili ciwo. A haka ya ga ta tattaro dukkan maman nata guda biyu ta nufi bakinsa da shi. Gwara irar ɓanya maka biyu ko ya fi ƙosarka, ta ce. Wallahi ɗaya ma albarka bari biyu, ni a ƙoshe nake ma, ya ce gabansa yana matsanancin bugawa. Jan maganar da ya yi ma ta koma muryar ƙananan yara. A take ya shiga tunanin idan yanzu aljanar akuyar nan ta ɓace haka zai rayu ɗan ƙarami kuma da muryar ƙananan yara. Ita dai bata kula shi ba, har yanzu tana ƙoƙarin shayar da shi da mamanta biyu. Kuma har lokacin yana kwance a kanta alamar runguma da ake yi wa yara in za a shayar da su. Malam ganin haka sai ya yaƙi da zuciyarsa ya shiga karanta abin da ya zo bakinsa saboda ya lura addu'a ce kawai za ta kuɓutar da shi. Da yake yanzu ma ya ɗan kalli wajen da su baba suke a rakuɓe sai ya ga kamar an yi ruwa an ɗauke, wato babu su babu dalilinsu. Babu wata alama da za ta nuna wanzuwarsu ma a wajen. Ganin haka sai ya ga ya shiga 99 domin kuwa a nasa ganin ya yi nutso a cikin rijiya mai gaba dubu da ba zai iya fitowa ba. Fatiha ce ya samu nasarar cafkowa yake karantawa a fili, duk da yana jin yadda muryarsa take tamkar ta ƙananan yara, don har wani dabalbalewa take irin ta yara masu koyon magana, ko wanda bakin nasu bai gama buɗewa sosai ba, amma a haka yake karantawa har ya samu nasarar kai ƙarshen Fatiha. Duk da yana jin yadda akuyar take wasu maganganu, amma kuma bai saurara ba, sai ma ya koma Falaki da Nasi ya shiga yi babu saurarawa. Wani ƙara ya ji akuyar tana yi kamar wata niniyar doki, sai kuma ya ga ta ɗaga shi da hannunta ɗaya ta yi jifa da shi. Can ya je da ku da bango ya faɗa kan wasu kwanuka da suke ajiye a ɗakin da ba a amfani da su. Kafin ya ga ta tashi ta shiga zaga ɗakin tana kukan su na akuyoyi. Me kafin cikin minti 2 Ta bi ƙofar da mutane suka shigo ɗakin ta zaure ta fice fit yana iya jiyo kukanta. Ɗib ya kamar an yi ruwa an ɗauke, yana tunanin ko su Sagira sun tsira ko kuwa za ta cin musu. Da wannan tunanin ya shiga ƙoƙarin tashi yana ƙarewa jikinsa kallo. Yadda ya dawo kamar ɗan shekara 2, sai gemunsa da yake reto jalai-jalai. Da a dungure ya gangaro daga saman kwanukan, ya miƙe tsaye yana shirin tattara babbar rigarsa ya zuba a guje. Amma abin mamaki sai kawai ya ga babu rigar, babu dalilinta. Asali ma ba kayansa ba ne a jikinsa. Riga ce tafe da wando, overall kenan. Cike da mamaki ya kai hannu kan mazaunansa, sai jin famfas ya yi. Ga fida a maƙale a jikin aljihun rigar. Da alama ma nonon akuyar ne a ciki saboda wani abu ne kamar madara. Kai jama'a, inda ranka ka sha kallo. Ni Malam Kallo mai ƙare kukanka ni nake sanye da rigar yara. Har da famfas ga bulumboti. Kai wallahi na ga rayuwa yau. Tabbas wannan aljanar akuyar a cikin musulman aljanun ma ba a ɗaure ba saboda falalar Ramadan. Ya ce a zuciyarsa yana share hawayen tausayin kansa. Yana tunanin ko dai zaluntar mutanen da yake ne Allah ya jarabce shi yau. Dan sai jaransa ma bai yarda da su baba ba. Ya fara zargin su duka ma aljanun da suka yi ɓadda kama. Gashi yana tunanin yadda za su ƙare da matsoraciyar matarsa. Ba lallai ma ta tsaya mata bayanin shine mijinta ba, aljana ce ta mayar da shi haka. Wataƙila ma idan ya faɗa mata aljana ce shikenan ma ta ƙara tsorata. Da wannan tunanin ya surfafa cikin gidan a guje. Kwarab-kwarab ya yi tuntuɓe da wata tsohuwar fasasshiyar roba a tsakar gida, sai da ya dungurawa uku sannan ya je a zaune. Ƙaran faduwarsa ne an karar da matar tasa wacce take zaune a kujera a wajen murhu tana kaɗa miyar da ya zubar. Tana waiwaiwa idonta suka sauka a kan ƙaramin yaro zaune da riga tafe da wando overall. Ƙafarsa ‘yar dul a miƙe, kan nan nasa a salsale ya sha ƙulƙul. Hasken farin wata ya haske kan rantal, amma kuma abin da ya ƙara wutar tsoro da bugun zuciyarta, ganin zangareren gemu yana jalaitu. Da ƙarfi gabanta ya buga saboda a cikin mintunan da bai wuce ɗaya ba, ta gama ƙare masa kallo har saƙon ya kai ƙwaƙwalwarta. Cewa aljani ne ba mutum ba, don a wannan daren ba yadda za a yi yaro ƙarami ya fito wanda bai fi shekara 2 ba. Ya ci a ce yana bayan uwarsa, domin ita ko ƙarar tafiya ba ta ji ba, ƙaran faɗuwar kawai ta ji. Abu ɗaya da ya fara zuwa a ranta shine ko daga sama ya faɗo. Ƙoƙarin raba mazaunanta da kujerar da take zaune ta shiga yi, amma cikin ikon Allah abin ya gagara, sai lokacin take tunanin ashe ba ka ga abin tsoro ka samu damar guduwa arziki ne. Dan gaba ɗaya kamar an mata da baibayi, duka jikinta sai karkarwa yake, robar kukar miyar da take kaɗawa da ludayin tuni suka yi ɓatan dabo a hannunta, kowanne ya kama gabansa. Ni ne malam, ta ji yaron ya furta mata, bata ankara ba sai gani ta yi ya dafa ƙasa ya miƙe tsaye. Gemun nasa har ƙirjinsa, ga wata fila tana reto a aljihunsa, bata gama gane tana cikin tashin hankali sai da ta ga ya nufo ta yana ɗaga mata hannu. Matar malam ganin ƙundalin yaron nan ya nufo ta yana ɗaga hannu ba ƙaramin tsoro ne ya lulluɓe ta ba. Hakan ya sanya ta lallaɓa ta sauka daga kan kujerar ta hanyar ajiye duka gwiwoyinta a ƙasa. Leɓen saman bakinta yana gurawa da na ƙasa. Ita kaɗai ta san irin rawar da jikinta yake. A duniya in akwai abin da ta tsana ko ta ƙi jini shine abin da zai sa ta ji tsoro. Ba ta son abin da zai sanya ta ji tsoro, ba ta ƙaunarsa. Tana dira gwiwoyin ƙafarta a ƙasa ta fara tunanin inda za ta dosa. Ni yau kamar wadda aka mana baki a gidan nan. Dama ɗazu aka gama gudun fanfalaki ba ga malam ɗin ba ma, ba ga matar malam ba, ba kuma ga baƙin malam ɗin ba. Malam har kansa ya saka a cikin tukunya tsabar kiɗima, yanzu kuma ga abu ana gani muraran har gwara ɗazu a ce ƙaran ne kaɗai ya tsorata mutane. Amma dai yanzu ƙiri-ƙiri aljani ya bayyana, ta ce a zuciyarta, don yanzu ta ɗauke idanuwanta ma daga kallon inda yaron yake tahowa. Saboda gaba ɗaya wani tashin hankalin ta linkuwa yake. Ina ma zan dosa a gidan ne? Ɗaki na ko turakan malam da aka gama wadaƙa a ciki ɗazu har da su zubar da miya. Ta ce a zuciyarta lokacin da take rarrafa don samun mafaka. Har ta nufi ɗakinta, ta juya akalar ta zuwa ɗakin karɓar baƙin malam na zaure. Nan da sauri take rarrafan tamkar an hankaɗa ta. Shi kuma yaron aljanin ta ga irin tafiyar yara yake kamar ma masu koyon tafiya dagal-dagal. Haka ta yi wani yanke ta nufi hanyar ɗakin malam. Zani yana neman suɓucewa. Subduwa ni ne malam, ta tsinkaye muryarsa cikin muryar ƙananan yara da alama ma yana dab da ita. Innahu ala raji'i laqadir yawma tublas sara'ir.
Ta samu kanta da maimaita ayar da yake tsabar tsurewa ƙofar zaure ta nufa. Da ƙyar ta samu ta haye wani ɗan tudun ƙofar da take sada mutane da tsakar gidan. Za ka san kai ne malaman aljanu idan ka haɗu da Malam Kailu mai ƙare kukanka. Ya bi sassalarka da addu'a zai ƙone ka ƙurmus, ta ce a zuciyarta tana gab da shiga ɗakin. Ai tana bankaɗe labulen suka yi ido huɗu da yaron nan da yake binta. Ashe ɗaya ƙofar ya bi bata sani ba. Wani uban birki ta ja tare da jan gwiwoyinta ta nufi hanyar fita daga gidan tana maimaita. Innahu ala raji'ihi laqadir yawma tublas sara'ir. Wannan karan a fili take furtawa don yanzu tsoron ya gama baibaye ta saboda ta fara tunanin aljanu sun ɗauke malam ɗin kwacankam. Shi yasa wannan ɗan ƙundalan ya zo wai zai maye gurbin malam a wajenta. Shi yasa ma yake cewa shine malam saboda ƙarfin hali irin na mutanen ɓoye har kiran sunanta yake. Tana fita ta yi dibir-dibir ta rasa ma inda za ta nufa. Cikin rashin sanin makamar inda za ta nufa ta yi hanyar kudu inda gidan Malam Lurwani mai alluna maƙocinsu daga hagu. Shi ne wanda suke fito na fito a harkar malanta. Kowa yana ganin ya fi ɗaya iya aiki, hakan ya sa ba sa jituwa. Tana dab da shiga gidan ta waiwayo aiko ta hangi ɗan yaron nan yana binta a baya kamar yadda ta yi zato. Wannan karan har da ɗan gudu-gudu yake haɗawa. Subduwa, kar ki shiga gidan mai allo, ya ce yana ɗaga murya. Amma ina shigar Subduwa gidan mai allo ya riga maganarsa isa. Malam Lurwani a daidai wannan lokacin yana zaune tinƙin babu riga a jikinsa. Zaune yake da ƙatuwar roba a gabansa da wani wawa keken allo wanda kullum sai ya rubuta suratul Yasin a jiki. Da daddare kuma sai ya wanke allon, wannan ruwan ne zai zuba lungu da saƙo na gidan ya warwatsa. Ya ce maganin ɓarayi ne da kuma aljanu. Ɓarawo duk satarsa bai isa ya shiga gidansa ba. Hakanan aljani ko sarkin aljanu ne ba zai iya shiga gidansa ba a cewarsa kenan. Janye tawadar nan kar ki zubar mini, Malam Lurwani ya ce wa matarsa lokacin da take zuba masa ruwa yana wanke allon. To ma, maganar ta yanke ne lokacin da ta hangi wata mata mai kama da gurguwa tana shigo musu gida da rarrafe ko sallama babu. Subduwa kuwa lokacin da ta shiga gidan ta manta da wata sallama ko neman izini. Burinta kawai ta isa ga Malam Lurwani ko ya yi wa aljanin yaron nan addu'a ya tafi ya ƙyale ta. Kallon kallo aka shiga yi da malam da matarsa, saboda babu ma mutum ɗaya da ya shaida Subduwa ce a cikinsu. Da yake tsakar gidan da zurfi da faɗi, idan ka shigo kafin ka je tsakar gidan da ɗan tazara. Wace ce? Matar malam da wani abu ya ɗarsa a zuciyarta mai kamar tsoro ta tambaya tana zara idanu. Shi ma malam ɗin wani yawu ya haɗiye maƙwar saboda ko ba a faɗa maka ba, kuma ko da a ce ba tsaye ta shigo da gudu ba, yanayin yadda take rarrafen kaɗai zai bayyana maka akwai gagarumin matsala. Subduwa ce, ta ce tana ciccijewa, har lokacin kuma nufarsu take. A tare suka ja wani uban tsaki saboda sun san ba sa ga maciji da ita da mijinta. Suna tunanin dalilin da zai shigo musu da ita gida a wannan lokacin ko sallama babu. Zuciyarsu ta raya musu cewar neman taimako take, amma ba su taɓa zaton aljani ne matsalar tata ba. Aikin bari in ji tusa, banda son a sani gaida uwar miji a kasuwa, ai abin kirki bai gaji kare ba. In yayi ma dukansa ake. Ki sani wanda zai je sama yana taka dutse haƙiƙa ya ci ƙarfin tafiya. Kuma wallahi wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Yadda kika yayi mu kwaɗaɗɗun ƙafafuwanki, ki koma inda kika fito, ai yau kin gane shayi ruwa ne. Tunda har kin zo neman mafaka yanzu kin yarda Malam Lirwani ya fi Malam Kailu ai. Yaron aljani ƙiri da ƙiri ya biyo ni gashi nan. Cewar Subduwa ta katse masifar da matan malam ɗin take mata. Na ko lokacin da take masifar ma ba wai tsayawa ta yi ba illa rarrafa da take zuwa wajensu. Gaban malam da na matarsa ne ya bada sautin ras. Saboda kafin ta kai ƙarshen maganar sai ga ɗan ƙundalan yaron ya shigo yana cewa, Subduwa biki ji gargaɗin da na yi miki ba sai da kika zo ko? Mamakin kalamansa take domin babu ƙaramin yaro mai ƙaramin shekaru kamar biyu da zai san wani abu wai gargaɗi. Kafin ya ƙarasa maganar Malam Lurwani ya miƙe tsaye cikin tashin hankali. Ita ma Sabduwa ƙarasowa wajen su ta. Malam Lurwani garin guduwa ya bangaje matarsa da take tsaye. Dan dama a sunkuye take tana zuba masa ruwan. Shigowar Subduwa ya sa ta miƙe tsaye. Kwacartai da zaman 'yan bori a cikin bawon da ake wanke rubutun. Sai ga ta tana yaƙin fitowa saboda nauyi da tsoro ya sa jikin nata yayi. Lokacin da take wannan ƙoƙarin Sabduwa da take rarrafe tuni ta take wa Malam Lurwani baya. A 360. Sabduwa, ga mijinki kina bin bayan wannan malamin tsibbin.
Malam Kaili ya ce yana ɗaga murya yana tahowa da tafiyarsa irin ta yara da ba su ƙware da tafiya ba. Matar Malam Lirwanu da gaba ɗaya tsana da kishin Subduwa ya mamaye zuciyarta. Ganin ta bi bayan mijinta wanda ko riga babu a jikinsa. Shi ma bai san ana biye da shi ba, illa iyaka yana ganin wannan aljanin yaron a idanuwansa. Har ya nufi ɗakinsa da yake can ƙarshe, sai wani tunani ya faɗo masa cewar kai ya shiga ya rufe ɗakin, aljanin ya shiga ya far masa. Hakan ya sa ya yi wata kwana. Bala'i da tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Wato kwana ba sai a mota ba, cewar Malam Kaila a zuciyarsa. Ganin Malam Lirwani ya yi wani karci ya yi kwana tamkar direban da yake tuƙi. Malam Lirwani katangar nasa ya nufa wacce rundunar ruwa suke jikinta a ajiye. Yana zuwa ya taka randa ɗaya ƙanƙame katangar ya naɗe, sai gashi a saman katangar ɗare-ɗare. Sabɗuwa ganin wanda ta zo gidan domin ya taimaka mata shi ma ta kansa yake. Tana ganin ya haye katangar, shi kuma randar da ya taka ta ruguje. Wani ƙarfi ne ya zo mata a take ta tashi daga rarrafan nan. Za ta taka ɗaya randar, dama guda biyu ne kaɗai randuna. Matar malam da ta samu kuɓutowa daga cikin bahon rubutun, zanin nan nata jargab da ruwa, ta nufo wajen, ganin shi ma aljanin yaron yana tahowa. Kasancewar tafiyar yaron da yake. Wallahi ni zan hau wajen mijina, ta ce, tana tahowa wajen zani yana faɗuwa, tana taro shi, tana zuwa aka fara kokawa matar malam da Subduwa. Sosai suke kunce, kowace tana son cin galabar 'yar uwarta. Ganin aljanin yaron ya taho tangal-tangal, sai kuwa Subduwa ta dage ƙarfinta ta tura matar malam, sai ga matar malam kwacankar a ƙasa kamar kayan wanki. Subduwa tana ganin haka a sukwane ta taka randar ta ɗare katangar, ta yi nasarar saka ƙafafuwanta a cikin wasu ramukan jikin bango. Da haka ta yi nasarar hayewa ta zauna a kusa da malam. Matar malam tana ganin haka wani kukan kura ta yi saboda gaba ɗaya ranta in ya dubu ya ɓaci. Wani kululun baƙin ciki ya tsaye mata na kishin Subduwa da ta zauna kusa da mijinta. Da sauri ta tattara jikin zaninta saboda kar ma ya kawo mata cikas. Tana ɗaga ƙafarta za ta taka randar, sai gani ta yi gefe ɗaya randar ta kuɓuce. Gashi lokacin yaron yana dab da ƙarasuwa. Tana takawa ta samu nasarar ɗare katangar. Shi kuma Malam Kaili lokacin ya ƙaraso, yana zuwa ya saka ƙaramar ƙafarsa ya hamɓare randar da matar malam ta taka. A take randar ta ƙarasa fashewa. Hannu ya kai riko ƙafar matar malam da take roto a jikin katanga. Addariyu mutumin Madina Albadariyu wanda ya shugabanci yaƙin Badar. Matar malam ta samu nasarar ambato wannan ɓangare daga cikin Arba'una Hadis. Jin ƙafarta guda a hannun aljanin yaron da kowa yake gudunsa. Malam taimako aljani zai raba soyayyar tantabarar masoya. Ta ce tana ɗago wa mijinta hannu alamar ya ƙaraso ya janyo ta. Ko ta haye saman katangar ita ma. Duk da ta ƙudurci cewa matsawar ta hau katangar nan sai ta turo Subduwa ƙasa. Dan ta san bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Haka kawai za ta zauna mata a kusa da miji. Ki yi zaman ki a nan maƙale jikin katangar saboda ina tarkar hayo da ke nan za mu yi haihuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Ya ce yana gyara zamansa don dama katangar ba wani ƙwari ne da ita ba. Gashi ita kuma matar tashi tana da ƙiba kuma dai ma baya son abin da zai sauko da shi daga katangar. Ganinsa tunda ya samu ya tsira kowa ya yi ta kansa. A haka ma za mu yi da kai, kai kana sama ni ina ƙasa, ni ina tsaye a jikin bango kamar wata ƙadangarwa. Ai ga wata nan banzan bazara ta hau tana kusa da kai. Ta ce tana damƙe labbanta da haƙori ta ɗaɗɗage ta kai hannu saman katangar. Tare da wato ƙafarta da malam yayi wa riƙon kazar kuku. Sai kuwa ta samu ta haye, sai ga ta ɗare-ɗare a saman katangar zaune a gefen mijinta. Daga hannunsa na dama, ita kuma Subduwa tana hannunsa na hagu. To macijiya da ba ta ramin kanta. Sai dai a yi ta shiga. Allah wadaran naka ya lalace, in ji jakin dawa. Da ya ga an jibga wa jakin gida kaya. Ta ce tana aika Subduwa harara don wani mugun kishi ne ya turnuƙe ta. Shi dai Malam Lirwani kallon baki da hankali ya mata ya ci gaba da mismis da baki. Shi in ba ma kishi irin na mata ba ana cikin rayuwa ko mutuwa bai ga wani abin kishi ba. Tunda kuwa ta kansa yake. Tamkar a filin kiyama, amma a hakan har tana da damar yin kace na ce. Amma ya ga ita Subduwar bata kula ta ba. Dama ai ba ma ga maciji da ku dan tsiya-tsiya kika tattaro kuɗaɗɗun ƙafafuwanki kika shigo mana gida. Matar malam ta ce tana miƙa hannunta ta jikin bayan malam ta kai wa Subduwa duka a mazaunai.
Amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne, Mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta. Ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari